Babu abin da talakawa za su ce wa Baba Bola Ahmed Tinubu. Ne muke samun labarin an saki Sultan. Alhamdulillah, a game da bayanin Sultan, gaskiya babu abin da talakawa za su ce wa Baba Bola Ahmed Tinubu sai dai godiya, saboda Bola Ahmed Tinubu ya gwada musu cewa haɗin kansu shine mafitansu. Da ba a haɗa kai an gwada da a yi zanga-zanga da sauransu ba, da Sultan har yanzu yana hannu. To tunda an sake shi, alhamdulillah, Allah mun gode ma Baba Bola Ahmed Tinubu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Popular.
Ne wanga wai wane ne wanga ma shugaban DSS ɗin gaba ɗaya?
Jahili.
Gaskiya yanzu muka ƙara tabbatar da cewa jami'an tsaron Najeriya ba su da ilimi, kawai suna aikin ne ba cikin ilimi ba. Yanzu a ce kamar babbar hukuma irin DSS ba za ta iya gane abin da editing ba da abin da ba editing ba. Ko da a ce ma editing din ne, sun gane editing din ne ko kuma sun gane ba editing din ba, ai ba cikin account ne an kaga posting din ba. DSS, da muna ganin ku ne masu ilimi, ashe ku ma wai Allah gafarta malam ga yi muna, wai wane ne wanga ma shugaban DSS ɗin gaba ɗaya?
Jahili. Jahili. Ka san ajin mu ɗaya da shi da kiki. Rifici ma ka dinga yi masa.
Dole.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hai. Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Wai Najeriya, tambaya, wai Najeriya gaba take yi ko baya ko da gefe take tafiya? Inna lillahi. Wannan musifa kai, wannan shugabanni namu, wannan shugabanni namu, wannan shugabanni namu, wa'annan shugabanni namu, Allah ka shirya mana su. Babu abin da za mu ce, mun daina tsine muku domin taɓarɓare daɗa ƙaruwa take yi. Allah ka sa su gane. Mun daina tsine muku wallahi. Hakkin da kuka iba ba kwa je can ku da Allah. Wallahi, wallahi, Fir'auna da ba dan ya ce shi Allah ne ba, ɓangaren kafirci dai a je shi a gefe, amma ɓangaren tausayi da imani da tausasawa na ƙasa, wallahi tallahi ya fi shugabannin Najeriya. Ko ka fara ba zan ba. Yanzu da Fir'auna zai dawo duniya ya ga yanda wa'annan suke mulki, wallahi sai ya koyi wani kafircin ma da mugunta a wajensu, bai taɓa ganin irinsa ba. Yanzu ku duba, mu kuma matsalan mu 'yan arewa, jifa in ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. Yanzu ka duba Zamfara, Katsina, Sokoto, gefe-gefen na irin su Niger, irin su Kebbi State ɗin nan, ka duba irin Benue, irin yanda ake yanka ɗan adam kamar ana yanka kaji. Bandit sun hana wajen sakat. Abu an fi shekara 20 ana abu ɗaya. Kai ka san da walakin goro a miya. Kashewa kawai ake. Tun muna jin biyu uku, yanzu mun fara jin 30, 100. Ana yanka 'yan adam. Aje musulmi ne wannan, aje kiristan ne wannan. 'Yan adam ne ake yankawa ba tausayi malam. Kuma za ka ga wai wa'anda muka zaɓa shugabannin nasu da su za a fito a yi sallar juma'a. Kaga gwamna ya fito ana kwamboi ya tafi masallacin juma'a. Wallahi in ni gwamna ne ina da irin wannan zuciyar, in ina da irin wannan zuciyar, wallahi ko azumi ba zan ƙara yi ba, ballantana sallah. To ina imanin mutane? Kullum faɗa ake yi, ga waya, ko ba wani magana wai cece ku ce ko ƙarya ce, ga waya ƙarara ana ganin yadda ake zaluntar bayin Allah. Amma ka duba gwamnatin nan, ko wallahi in na tuna ran da za a ɗaura auren wannan yaron ɗan gidan Buhari, ya sunansa wannan yaron wanda ai aure ya gidan sarkin Kanan nan, tun daga Abuja aka ringa sa security har Kano, daga Kano aka tafi Bauchi, aka tafi Bichi, security ake ta zubawa.
Saboda kawai za a ɗaura auren biyan buƙatar su. Amma yau ka duba yanda ake yanka bayan Allah, 'yan ƙauye wanda ba kuɗi ne da su ba, su ma bandit ɗin kawai ba mu san me suke nema ba, ba kuɗi ne da su ba, abinda Allah ya basu su ba su ce wai wutan NEPA ba, ba su ce ruwa ba, ba su ce komai ba, just abinda suke buƙata a basu zaman lafiya da su ci gaba da noman su. Amma abin ya gagara yanzu, abin ya tun suna biyan haraji, gwamnati bata sani ba, gwamnati ta sani, kuma yanzu suna biyan haraji, amma duk da haka ba a fasa yanka su ba, ba a fasa bindige su ba. Kai wannan da kake jagorantar mutane, kai kana da abin da zaka ce wa Ubangiji? Kun zo dai babu tsoron Allah a zuciyarku, ku gani kuke tashin kiyama ma kamar babu ita. Naga gwamnan Katsina lokacin da Buhari ya rasu yana kuka, sai na ce wai ya billahi, wai ya billahi, ka duba wannan bawan Allah, mutane sun fi 100 a gabansa an kashe su, amma ko a kwalla bai ba. Wai wani irin duki, wai jagororinmu wani irin dukiya kuke buƙata ne? Na ƙasar da suke, na ƙasar mu da kuke kwasa bai ishe ku ba ne? Mun ji ku ɗebi kuɗin da kuke so, amma a kawo zaman lafiya mana. Wannan wani irin tunani ne, wani irin rashin imani ne da rashin adalci. Wallahi wasu bidiyoyin da na gani abin ma mamaki ni kai, oh my God. Tun muna yara muke ganin fim ɗin Indiya ana cewa daku daku suna shigowa, ana cewa daku na ƙasar da suke, na ƙasar mu da kuke kwasa bai ishe ku ba ne? Mun ji ku ɗebi kuɗin da kuke so, amma a kawo zaman lafiya mana. Wannan wani irin tunani ne, wani irin rashin imani ne da rashin adalci. Wallahi wasu bidiyoyin da na gani abin ma mamaki ni kai, oh my God. Tun muna yara muke ganin fim ɗin Indiya ana cewa daku daku suna shigowa, ana cewa daku waje a shigo su fito da ƙauye, 'yan ƙauye a fito da abinci. Yau ga daku muna gani da idonmu, muna gani a ƙasar mu. Gwamnatinmu to duk wanda aka kashe da duk wanda aka yanka waje ɗaya za su je da Buhari lahira kenan. Wanda ba bai zo ba ma tana jiransa. Kai shugaban da aka haɗa baki da kai ake wannan zalunta, ita ma tana jiran ka. Wallahi ya zama must, it is must, under must, you must die. Kowaye kai, wallahi wannan dole ne, ƙarƙashin dole ya zama dole wallahi mutum ya mutu. Kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Domin mun fuskanci shugabannin Najeriya ba su da idon, ba su da kunya a idon duniya, saboda su tutiya ma suke da irin wannan mulki na kama karya da suke yi. Wallahi mutum ya ebi kuɗin da ba har abada ba zai iya kashewa ba, kuma still yana daɗa haɗama, yana daɗa neman wasu. Ya iba kuma abin da 'yan mutanen da suka zaɓe ka suke buƙata kai musu ba shi kake musu ba. Mu ba ma ruwa ba ma, mu duk a aji ma ruwan da wani da waye a aji, a inganta mana lafiya ma, inganta mana tsaron nan mana. Amma yau an waye gari, ka duba yadda aka shiga Benue aka yi yankan rago, ka duba Zamfara yanzu kwanan nan abin da ake yi a Zamfara, 'yan ƙauyukan Zamfaran nan. Amma duk gwamnan da zai hau ƙarya zai yi da kamfen ɗin zai kawo tsaro, ƙarya zai yi. Kowane gwamna zai yi kamfen, sai abin da zai fara faɗa muku shi in Allah yadda zai kawo tsaro, kuma har ga zuciyarsa wallahi yana faɗa ya san ƙarya yake. Har a zuciyarsa ya san ƙarya yake, ba abin da ya shafe da tsaron nan. Saboda mulkin Najeriya ba mana mu kawai mu muna ganin wa'annan kamar shugabanni ne, amma ba su suke mana mulki ba. Abin da turawan nan suke buƙata, in America tana buƙata, in za a kashe mu gaba ɗaya, ba ruwansu, sai sun biya America buƙata. Ba wanda yake mulki dan ƙasarsa, babu shi. Ko shugaban ƙasa ko gwamna ko babu mai mulki dan ƙasarsa ko dan jama'arsa. Kowa yana mulki ne dan iyayen gidansu, wa'anda suke Yahudawan da suke mara musu baya. To.
Allah da ya yi Yahudawa, ya yi Amerika, ya yi 'yan Najeriya, yana nan a madakata. Ko kai mai kyau ko kar kai mai kyau, ya zama definitely sai ka je ka same shi. Ni, kai, ke, ku, wallahi sai mun je mun same shi. Ko mai ruwa mai tsaki ko kan mai ruwa mai tsaki, mu mun sai mun je mun same shi. Wa'anda ake kashewa, alhamdulillah, mutuwar shahada suke yi, musifa ce Allah ya afka musu. Amma wallahi, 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 shugabannin Najeriya, wallahi tallahi ku kiyaye ƙarshen ku. Gwamnoni, ku kiyaye ƙarshen ku. Wannan abin da kuke fighting a kansa, kuɗi, wallahi tallahi shi zai kai ku ga halaka. Yau ba gwamna, malamanmu ma sun ja baki sun yi shiru da yake sun zama 'yan siyasa. Sarakunanmu sun zama 'yan siyasa. Kowa ka taba a Najeriya is very corrupt. Wa za ka bi? To ka riƙe Allah kawai, shine mafita wallahi. Allah subhanahu wata'ala ka riƙe shi kawai, shine zaka fita wallahi tallahi. Amma wallahi, wallahi muna nan da ku. Najeriya nan da kuke gani, yan arewa, wallahi sai mun farka wallahi. In ba haka ba, to Allah ya kare mu. Allah ka ji kan musulmi. Allah, wanda suka mutu a wannan abun, Allah ka ji kansu dan alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.